Abin da nake so mu tattauna a kai shine alaƙar iyaye da 'ya'ya da kuma alaƙar 'ya'ya da iyaye. Yaya ya kamata musulmi ya yi mu'amala da mahaifansa, da uwa da uba? Duka a cikinmu nan ina jin ba wanda aka jefo shi daga sama. Kowa ya fito ne ta hanyar mahaifiyarsa da mahaifinshi. So wace irin alaƙa musulunci ya tanadan mana dangane da iyayenmu da suka haife mu? Wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu sani don yana da alaƙa da shigar mu aljanna ko shiga wuta. Biyayya ga iyaye, wannan ita ce alaƙa ta farko da ya kamata mu mai da hankali. Ita take nuna kyakkyawar ƙulla zamantakewa na ƙwarai tsakanin dukkan wani mutum da yake rayuwa, namiji yake ko mace. An samu maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama masu tarin yawa da ba zan iya faɗan su duka a nan ba, da suke nuni, suke jan hankali akan kyautata alaƙa da iyaye. Iyaye su kyautata alaƙa da 'ya'yansu, 'ya'ya su kyautata alaƙa da iyayensu. Kyautata wa iyaye yana nuna hankalin mutum. Dukkan shari'o'i na sama, duk wata shari'a da ka sani Allah ya saukar daga sama zuwa ga ɗan adam, sun yi ittifaki, sun yi tarayya akan dole ne a kyautatawa iyaye. Kuma wannan yana nuna sidqul iman, gaskiyar imanin mutum, da karamun nafsi, karamcin ransa da zuciyarsa, da husnul wafa'i, da kyakkyawan cika alkawari. Kuma yana daga cikin kyawawan abubuwa min mahasinin shari'atul islamiyya, i'tirafun ne bil jamil, da hibzun ne lil fadli, da kuma unwanun ne ala kamali shari'a wal karama. Wannan kama kana nuna Allah ya maka ni'ima in ka kyautata alaƙarka da iyayenka, kuma kana nuna ka kiyaye falalar da Ubangiji ya maka in ka kyauta alaƙa da iyayenka. Kuma wannan yana nuna shari'ar da kake bi ka bi ta a cike, kuma ka kiyaye dukkan nauyi da aka ɗora ma. Musulunci ya himmatu matuƙa wajen zabarar da mutane wajen kyautata alaƙa da iyaye, da faranta wa iyaye, da yi musu da'a, da yi musu biyayya. Kuma ya hana a ci mutuncin iyaye, ya hana a wulaƙanta iyaye. Musulunci ya tsananta matuƙar tsanantawa dangane da sabawa iyaye, kamar yadda Allah madaukin sarki ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, aya ce sananniya: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Allah madaukakin sarki ya wajabta, ya hukunta tilas kar a bauta kowa sai shi, kuma ya ce dole ne a kyautata wa iyaye. Shine ihsanin da nake magana akai, al-ihsanu ila al-walidain, kyautata wa iyaye. Idan girma ya haɗa ka da ɗaya daga cikin su, kaka daka musu tsawa, kada ka ce musu damme, kada ka musu faɗa, ka rinka gaya musu maganganu na mutunci, na girmamawa, maganganun girma. Ka shimfiɗa fuka-fukinka na jin ƙai da tausayi da rama. Duk ɗan kirki, ɗan ƙwarai yana tausayin iyayensa, yana tausayin ubansa ko da ubansa miloniya ne, yana tausayin mahaifiyarsa ko da ita tafi kowa wadata. Ka rinka yi musu addu'a a cikin sallah ko wajen sallah: ya Allah, ka ji gan iyayena kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙaramin yaro.
Allah madaukakin sarki shi yafi kowa sanin abin da ke cikin zukatanku. Idan ku mutanen kirki ne, salihan ƙwarai ne, masu kyautata alaka da iyayenku, to lalle Allah ya kasance mai gafara ne ga masu komawa zuwa gare shi ta hanyar kyautata wa iyaye da mutunta musu. Idan ina wannan magana, ya kai dan uwana, ka tuna babanka, ka tuna mahaifiyarka, dan ku zancen nan nawa da kai nake. Ka tuna yaya alakarka da iyayenka, mai kai musu. Bari in kawo mana kaɗan daga tarihin annabawa da manzannin Allah da suka gabata, da irin yadda Ƙur'ani ya ba mu labari dangane da kyakkyawar alaƙar su da su da iyayensu. Mu ɗauki misali annaban farko, Annabi Yahya. Annabi Yahya ɗan gidan Annabi Zakariya. Annabi Zakariya ya ɗauki lokaci mai tsawo Allah bai ba shi haihuwa ba, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, wasu suka ce ya kai shekara 120 bai haihu ba. Matarsa bakarariya ce, ba ta haihuwa, ta kai sama da shekara 90. Ina jin za ka daɗe a garin nan kafin ka samu mai shekara 120, za ka daɗe kafin ka samu matar da ta tsallaka shekara 90. Daman magana haihuwa ma ba a magana a kansu. A irin wannan yanayi, a irin wannan lokaci, Annabi Zakariya saboda son 'ya'ya ya ƙwalla Faransa, ya ce yana son Allah ya bashi haihuwa. Bai gaji ba, ya ɗaga hannu ya ce, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah kada ka bar ni ni kaɗai. Allah kada ka bar ni ni kaɗai na rayu babu da babu diya. Ya Allah ka bani haihuwa. Allah ya amsa addu'arsa, ya karɓi roƙonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka bashi Yahya wa aslahna lahu zawja, muka kimtsa matarsa, muka gyara masa matarsa ta yadda za ta iya ɗaukan ciki. Aka gaya masa cewa za ka haihu, kuma ga ma sunan ɗanka Yahaya, kuma annabi ne. Allah ya ce da shi, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Tun yana ƙaramin yaro Annabi Yahaya, dan a faranta wa babansa Annabi Zakariya, Allah ya yi bishararsa tun ba a ɗauki cikinsa ba. Allah ya saka sunansa tun ba a ɗauki cikinsa ba. Kuma da aka haife shi kuma tun yana yaro ƙarami, ɗabi'ar annabawa Allah yana turo annabawa ne in sun shekara 40, amma shi wannan yana yaro ɗan ƙarami aka ba shi manzanci. Lokacin da za a haife shi ɗin yake cewa rabbi ja'alni aya, Allah ka sanya mun wata alama mana, yaya zan gane ina wannan dattijo, ina tsoho, yaya zan iya haihuwa? Allah ya ce da shi za ka yi kwana 3 ba ka iya magana, kamar yadda na bayani a karatun baya. Hakan kuma ya zo ya yi kwana 3 baya iya magana, ashe mata ta ɗauki ciki, har ma dai ta haife shi. Da ta haife shi, ana haifansa, Allah ya ce da shi kai kuma ka zama annabi. Ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya ko shaqiya. Ka duba tun yana ƙarami Allah ya masa shaida cewa Annabi Yahaya mutum ne mai bin iyayensa. So ina son buga mana misali, idan har kana tambaya a cikin annabawa waye ne aka buga misali akan tsabar ladabi da biyayya ga iyaye da kyautata alaka ga iyaye, akwai Annabi Yahya. Ba mutum ne mai girman kai ba, lam yakun mutakabbiran an ta'ati rabbih, ba mai girman kai ba ne akan bin ubangijinsa, ba mai girman kai ba ne akan bin iyayensa, bai zama mai sabawa iyayensa ba, bai zama mai sabawa Allah ba. Allah ya ce ya Yahya khudul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Annabi Yahya ka rubuta, lalle Allah ya ce mai koyi da annabawan nan, fa bihudahu muqtadi, da shiriyar su kai koyi. Idan kana so ka zama dan kirki, dan albarka, dan alasa alheri, to ka taimaki iyayenka, ka musu biyayya, ka musu ladabi. Ba wai sai ka tara kuɗi ka ba su ba. In baka da kuɗi, akwai abubuwa da yawa da za mu ba da misali da ya kamata ka yi wa iyayenka. Annabi na biyu, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ba da labari dangane da wannan bawan Allah, shi Isa dan Maryam kenan. Na farko dai ya tabbatar cewa shi ba Allah ba ne, shi bawan Allah ne. Ina ƴan Kirista da suke cewa Isa Allah ne ko Isa ɗan Allah ne?
Isa ba Allah ba ne, Isa ba dan Allah ba ne. Dan Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun zama kafirai, sun kafirce. Wanda suka ce Isa Allah ne, ko Isa dan Allah ne, ko Isa Allah, na Maryamu Allah, Allah Allah, yan Trinity kenan. Allah ya tsine musu a wata aya saboda sun faɗi wannan mummunan magana, sun danganta wa Allah ɗa. Wa qalu ittakhadha Allahu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Sun yi kafirci, sun yi zalunci, sun ce Allah yana da ɗa. Shine Allah a cikin wannan ayoyin gaba ɗaya musu raddi cewa Isa ba ɗan Allah ba ne, kuma kowa daga cikin ku zai je kiyama shi shi kadai, ba uwa ba uba, shi ɗaya. Duk yadda babanka yake son ka, bara ku tashi tare da shi ba. Duk yadda tsohuwarka take son ka, bara ku tashi tare da ita ba. Zaka tashi zigidir tsirara, daga kai sai kai, ba rigar da ka saka, ba wandan da ka saka, ba hulan da ka saka, ba takalmin da ka saka, babu komai. Atihi yawmal qiyamati farda kenan. So Allah tabaraka wataala ba mu labari akan wannan annabi, ya ce da kansa yana ba da labari, yana cewa qala inni Abdullah. Me ma'ana Abdullah? Bawan Allah. Isa ya ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yace wa barran biwalidati ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Yace inni Abdullah, ni bawan Allah ne da ya bani littafi, bai sanya ni na zama mai girman kai ba, bai sanya ni na zama dan wuta mashaki, kuma ni Allah ya sa ni in zama annabi ne mai biyayya ga iyayena, mai biyayya ga mahaifiyata, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Yace aminci Allah ya tabbata gare ni a ranar da aka haife ni. Ka duba annabi Isa yake faɗa, ya ce amincin Allah ya tabbata gare shi yawma wulidtu, ashe haihuwarsa akai, ashe ba Allah ba ne, ashe ba dan Allah ba ne. Yawma wulidtu, da ranar kuma da zan mutu, wa yawma amutu, ashe annabi Isa zai mutu, ashe kuma Allah zai tashe shi, wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tashe ni ina da raina, ranar tashin alkiyama kenan. Allah ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine, wancan shine Isa dan Maryam da ake baku labari, zance na gaskiya da kuke yin shakka akai. Kaga wannan bawan Allah annabi Isa mai bin mahaifiyarsa ne, mai da'a ne ga Nana Maryam, wanda Allah ya haife shi, ai Allah ya sa aka haife shi babu uba. Shine kadai mutumin da aka same shi babu uba. Dan Allah ya nuna maka ya isa ya zama Allah ta'ala. To ai babu mamaki an haifi annabi Isa babu uba da uwa kawai. To ga annabi Adam ba uwa ba uba. Idan kana shakka akan Isa, to ya za ka yi da annabi Adam? Mu asalinmu ma babanmu da aka halicce shi ma ba uwa ba uba ma. Allah ya ce ni na halicce shi da hannuna. Ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya istakbarta am kunta min al-alin. Ya Iblisu, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannayena? Girman kai kake ko kana ganin kana cikin madaukaka ne? Ba uwa ba uba, wani abu sai Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala.
Allah mun gode maka da ka samu ka zama musulmi. Ya Allah ka raba mu da butulci, mu mutu muna kafirci. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama wai wani aiki ne Allah ya fi so? Haka suke wa Annabi tambaya. Wani aiki Allah ya fi so? Karab kacab Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Jama'a duk wanda Allah ya masa arziki ya taimake shi yana yin sallah akan lokaci ya gode wa Allah. Kuma duk abin da zaka yi a duniya kai ƙoƙari kana jefa lokacin sallah a cikin sha'aninka, a cikin tsarinka. Ba maganar mitin, ba maganar taro na siyasa, ba maganar aikin gwamnati, ba maganar kasuwa ta hana ka zuwa sallar jami'i, ka shiga uku kai asara. Da lokaci yayi ka ajiye komai ka je kai sallah. Yace sai me? Sai annabi ya ce abu na biyu da Allah ya fi so a duniya shine birrul walidaini, bin iyaye, kyautatawa babanka, biyayya ga babanka, mahaifiyarka ka ji ta, ka bi ta, ka faranta mata, ka mata abu mai daɗi. Galiban iyayenmu suna mutuwa su bar mu. Galiban ka kalli babanka, majority mafi rinjaye ka kalli mahaifiyarka, in ba sa'a ba kana nan kai zaka je ka binne ta, ka samu ka mata abin kirki kafin ku rabu da ita. Wallahi wannan babanka da kake gani da kai nake, wallahi ba mamaki ka kai shi kabari ka binne shi, ka yi ƙoƙari ka aikata aiki mai kyau gare shi kafin ya mutu. Za ka yi da na sani duk ranar da mahaifinka ya mutu baka kyautata masa ba. Abdullahi dan Mas'ud ya sake cewa sai me ya Rasulullah? Sai annabi ya ce jihadi saboda Allah. Ka duba ikon Allah, ko jihadi daraja da matsayin jihadi bai kai bin iyaye ba. Sallah ce kullum take game da bin iyaye. A riwayar Abu Huraira, Imam al-Hakim ya rawaito hadisin a cikin al-Mustadrak, darajar hadisin hasan ne li ghairihi. Manzo Allah yana cewa ifu an nisa'in nas, jama'a ku kame dangane da matan mutane, ku daina zuwa kuna zina da 'ya'yan mutane, ku daina kallon matan mutane da 'ya'yan mutane, ku daina kama matan mutane kuna jin daɗi da wasanni da su, ku daina ganin tsiraicin matan mutane saboda kuna aure kuna biki. Ifu an nisa'in nas. Duk matar da duk yadda zaka gani fa yar wani ne, matar wani ne, kanwar wani ne, ku kiyaye. Ina faɗin wannan da babban baki da wasali. Kuma matan ku sai su kiyaye, ‘ya'yanku ko bayan kun mutu za su kiyaye. Duk wanda ya tsare darajar ‘yar wani, Allah zai tsare darajar ‘yarsa. Duk wanda ya je keta alfarmar gidan wani, ya yi zina da ‘yar wani, to ya tabbatar shi ma za a keta alfarmar gidansa sai an kwanta da ‘yarsa an yi zina da ita. Ka cuci ‘yarka, ka cuci jikokinka, ka cuci tattaɓa kunnanka. Wato ita matsalar zina, bala'in ya shafe ka da azaba kuma ka gadarwa na bayanka. Ya yi tarbiyyar yarsa, ya kiyaye, baya so a lalata masa ya, ka je ka lalata, to kai ma Allah zai kaddara wani shaidani da zai zo ya lalata taka yar, kai da yawa ko kai kaɗan. Irin shigar da mata suke na tsiraici kamar ba su da iyaye, irin abin da maza suke idan ana biki ana aure kamar ba su da ƙur'anin da suke bi. Za ka yi ka gama yadda ka san shan ruwa ne, yanzu yanzu za ka sha ruwa ko an jima za ka ji ruwa, za ka gama iskancin da za ka yi, za ka gama da na sani da baƙin ciki zai zo ishe ka a ƙarshen rayuwarka, kuma ka gadar da masifa a cikin iyalinka. Shi yasa annabi ya ce ku kame dangane da matan mutane, matan ku za su kame, ku yi biyayya wa iyayenku, kuma ƴaƴanku za su bi ku. Hadisi ne hasan da ghairihi, Imam al-Hakim ya fidda shi, hadisi ne 7258. Abu Huraira yana cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa Allah ya tirsasa hancinsa, Allah ya tursasa hancinsa, Allah ya turmushe hancin wannan mutumin. Suka ce waye wannan ya Rasulullah? Raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu. Qalu man ya Rasulullah? Qala man adraka walidayhi inda al-kibar. Duk wanda ya riski iyayensa girma ya kama su, ko duka su biyu ko ɗaya daga cikinsu, amma bai yi musu ladabi da biyayyen da zai samu aljanna ba, ya saba musu har ya shiga wuta, wannan ya shiga uku, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tauransa shi. Annabi yake cewa amin. Mala'ika Jibril ne ya faɗa haka. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Yan uwana, Allah ne ya ce a bi iyaye a kyautata alaƙa da su. Wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana. Tun daga banu Isra'ila tun can Allah ya ɗauki alkawari cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah. Abu na biyu, ku yi wa iyayenku ladabi da biyayya, ku kyautata musu. Tun daga banu Isra'ila. Ku kyautata wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Danginku na kusa, ba ma babanka ba fa, kanin babanka, yayan babanka, dan uwan matanka, baban matanka, kaninka, yayanka, kawunka, babbanka, wacece ɗinka, innanka, gungunka, duk wani dangi na kusa an ce a kyautata masa. Marayu a kyautata musu, miskinai a kyautata musu. Allah ce ku gaya wa mutane maganganu masu kyau. Wa qulu lin-nasi husna. In za ku faɗi magana, ku gaya mutane magana mai kyau. Wa aqimus salata wa atuz zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka idan Allah ya ba ku dukiya. Ku cire zakkar raƙuma ku bayar, ku cire zakkar shanu ku bayar, ku cire zakkar busashe. Mu a Najeriya sai mu ce tumaki da awaki, ku bayar da zakka. Ku cire zakkan sefa ku bayar, ku cire zakkan dala ku bayar, ku cire zakkan naira ku bayar. In kuɗi ya kai shekara ya kai nisabin zakka, a cire a bayar. Amma gashi nan kun juya baya, ana yi muku magana kun kau da kai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa abudullah wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka da Allah da komai. Wa bil walidaini ihsana. Kaji wata wa bil walidaini ihsana kuma a wata sura, ku kyautata wa iyayenku. Duka waɗannan ayoyin fa daban-daban ne. Da kaji wa bil walidaini ihsana, ba wace na maimaita ta sau biyu. Ku kyautata wa iyaye. Wa bidil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Ku taimaka wa iyaye, ku faranta wa iyaye, ku kyautata wa na kusa, ku taimaka wa marayu da miskinai da makoci na kusa da wanda yake na nesa, ko matarka, as-sahibu bil jamb, matarka ta aure, wa ibn sabil, kai hatta dan tafarki matafi an ce a kyautata masa da abin da daman ku ta mallaka bayan ku da suke hannun ku. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Kun ji wata ayar kuma, wa bil walidaini ihsana. Allah yake cewa wala taqtulu auladakum min imlaq. Ku kyautata wa iyaye a wata ayar, Suratul An'am. Kada ku dinga kashe 'ya'yanku saboda talauci, wanda suke hana matansu haihuwa saboda talauci. Yaje a daure mahaifar matarsa, a yi ta soka mata allura a hana ta haihuwa saboda wai babu kuɗi a ƙasa, saboda wai babu abinci a ƙasa. Haramun, haramun, haramun a hana mace haihuwa saboda tsoron talauci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Min imlaq. A wata ayar, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. Jin tsoro ma'ana ina tsoron yanzu ba baya cikin talaucin, amma nan gaba ne wai in ya tara 'ya'ya wai zai yi talauci. Kai din babanka da ya mutu ko kota bai bar maka ba, amma gashi kana rayuwa. Akwai wanda ubansa ya mutu ko silifas bai bar masa ba, bai da komai ya mutu. Haka ka zo gashi kana rayuwa cikin ni'ima da wadata da rufin asiri, dan me zaka kashe 'ya'yanka ka hana su zuwa duniya saboda tsoron talauci? Nahnu narzuquhum wa iyyakum. A wata ayar, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah karim.
Mu ne muke arzuta 'ya'yan da ku, mu muke arzuta ku da mu da 'ya'yan gabaki ɗaya. Duk ɗan da kaga ya ci ya sha, wallahi ubansa kawai hanya ce Allah ya na hanyar arzikinsa ya biyo ta hannun uban. Dan in ka mutu ma zai ci zai sha. In ka ga dama ka mutu ka gani ba zai rayu ba ɗanka? Wallahi ko ka faɗi ka mutu zai ci zai sha. Allah sai ya kula da shi. To dan me zaka kashe shi? Dan me zaka yi ta yi matarka allura ka hana ta haihuwa? Dan me zaka je kana sa matarka tana ta zubar da ciki, kana zaginta, kana hantararta, wai dan tana yawan haihuwa? Musamman kuma masu haihuwa ƴaƴa mata ba a son su, an fi son masu haihuwa ƴaƴa maza. Allah ya ce ku daina kashe ƴaƴanku min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. سورة الأنعام. ووصينا الإنسان بوالديه. الله يتمني وصية ودن أدم أكن إياينسا يكوتا تامسو. حملته أمه وهنا على وهن, mahaifiya ta ɗauke shi rauni bisa rauni, an ɗauki cikinka tana ta amai, an ɗauki cikinka tana ta tari, an ɗauki cikinka ba ta iya bacci, an ɗauki cikinka tana cin ƙasa, an ɗauki cikinka ba ta iya son ƙanshi, ba ta iya sa turare a gabanta. Akwai matar da in ta ɗauki ciki wallahi ko turare ba a isa a sa ba. Akwai matar da aka ce in ta ɗauki ciki abin da yake mata daɗi a rayuwarta shine ta samu matsuguni inda ake shadda bayan gida, inda ake zuba najasa, sai ta je ta kafa kanta tiririn na ya rinka bugota, tana shakan wannan shine za ta ji daɗi. Dan me take wannan? Saboda ɗan da yake cikin cikinta. Akwai masu cin ƙasa, duk inda aka kawo rairai aka kawo yashi, akwai dandakuwa da ake faɗa wani abu, sai ta ɗauka tana cin ƙasa saboda kai. Akwai wanda ta daina cin miya kaza, da ta ɗauki ciki ba ta iya cin miya kaza. Akwai wanda za ta saka yaji, yaji za ta ta hambuɗa tana tanɗa, wallahi harshen baya jin zafin yajin saboda kai. Ya za ka wulaƙanta ta? Ya za ka tozarta ta? Ya za ka ci mutuncinta? Ya za ka dake ta? Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayanku yaye, wa fisaluhu fi amaini an ishkurli, a yaye ka a baka nono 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 shekara 2, ko raƙumi ne yan shekara 2 yana shan nono, ai ya wahalar, ballanta na ɗan adam. To za ka ce kullum in ka kama ka ciza ta yi haƙuri, in ba ta da abincin kirki, babanka bai kawo abincin kirki ba, haka ana tsotsanta tana jin abin yana ratsa ta. In ta ci abu mai kyau duk sai ya biyo ta nonon duk ka shanye shi. Kai kana ƙiba bulbul, ita tana bushewa, duk ƙashi yana bayyana. Saboda kai a yi shekara 2, Allah ya ce ka gode mun, ka gode wa iyayenka. An ishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir, kuma makoma tana gare ni. Cikin wato hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara duk tsiyar dan adam, duk abin da zai ya gama insha Allah sai ya koma ga Allah, kuma zance ya kare. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Amma duk da haka in sun ce sun ƙoƙarin su dora ka akan kayi shirka da ni ka saba mun, to kada kai musu da'a, dan bin Allah shike gaba da bin iyaye. Fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. A duniya ka kyautata musu, kai musu abu mai kyau, ka gina musu gida, ka musu ɗinkin sallah. In ka ga abu mai daɗi sai ka kai wa mahaifinka. In ka ji labari mai daɗi je ka ga wa mahaifinka. Idan yana cikin kunci je ka yaye masa. Idan ya ci bashi je ka biya masa. Idan yana jin yunwa tallafa masa. Ka haƙura kai da ci ka kai wa babanka ya ci ya sha. Za mu zo mu ba da hadisi akan wannan insha Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, cikin suratu Luqman. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, a wata ayar kuma du daban, a cikin wata sura kuma du daban, cikin suratul Ahqaf ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Allah ce inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ya ku yan uwana, Allah ya gabatar da waɗannan ayoyi ne kaɗan na kawo muku cikin Qur'ani, duk gaba ɗaya akan iyaye suke, duk gaba ɗaya akan kyautata mu'amala da iyaye. Allah madaukin sarki ya fifita bin iyaye akan jihadi, na muku bayani. Allah ya madaukakin sarki ya fifita Ka bi iyaye sama da matarka, sama da 'ya'yanka. Ga hadisi, ma'ana hakkin iyayenka ya fi girma akan hakkin matarka ta aure, ya fi girma akan hakkin 'ya'yan da ka haifa. Manzo Allah ya ba da labari hadisin Hamza ibn Abdullah Ibn Umar daga babansa. Yace ina da wata mata tana ƙarƙashina, wa kuntu uhibbuha, ina son matan nan. Wa kana abi yakrahuha, amma babana baya son ta. Yana da matarsa yana son ta, amma mahaifinsa yana da wani dalili, yana da wani uzuri da ya ga cewa bai kamata ɗana ya auri wannan yarinyar ba, ko ya ci gaba da zama da wannan yarinyar ba. Fa amarani bi talaqiha, babana ya ce ka je ka sake wannan yarinya. Fa abaitu, sai naki. Umar Ibn al-Khattab sai ya je tsegunta wa annabi, ya gaya wa manzon Allah, yake cewa gashi gashi fa wannan mahaifinsa ya ce ya sake matan nan tasa saboda dalili kaza, ba wai don son zuciya ba, dan akwai na son zuciya ba shi muke magana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Abdullah, ya kai Abdullahi, talliqha, je ka sake wannan matar kai da'a wa ubanka. Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisin, kuma hadisi ne sahih. Na'am, uba yana da yancin in ya ga wani abu na cutarwa ga ɗansa ko wani abun da cutarwa ne ga rayuwa ko addini, ya ba wa ɗa shawara ya sake matarsa. Annabi Ibrahim lokacin da ya zo ya ajiye Annabi Ismail da mahaifiyarsa, ya yi tafiya mai tsawo, mai nisa, tun yana jariri yana ƙarami ya tafiya bar shi fa. Bayan shekaru Annabi Ismail har ya girma, ya zama mai gida, ya yi aure, shi ma ya zama annabi. Kurin wata rana Annabi Ibrahim ya hawo doki ya taho, tiryam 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 tiryam, tafiya mai nisa, ya tsaya ba sai Makka. Yana zuwa gidan Annabi Ismail, ya zo ya kai ziyara wa ɗansa, ya tarar mahaifiyar ta rasu, ɗan ya girma har ya yi iyali, ya fita farauta, ya tafi daji. Ka duba annabin Allah kullum yana fita daji yake fita farauta, a can za a nemo abincin da za a ci a kawo wa iyali. Yana zuwa sai matarsa ta tarye shi, ya shiga gidan yana kan abun hawansa bai sauka ba. Ya ce ina mai gidanki? Ta ce baya nan. Yaya kuke? Sai ta ce muna cikin sharri, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, muna cikin buƙata. Ba ta yi mai karɓan kirki ba, ba ta kimanta shi ba, ba ta masa kaza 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 ba. Sai ya ce to idan mai gidanki ya dawo ki gaya masa ya canja ƙofar gidansa. Kawai ya ja linzamin dokin sai ya tafi. Zancen kenan, magana annabawa ba yawa, sai biyan buƙata. Ana nan an jima kaɗan sai ga Annabi Ismail ya dawo, yana zuwa sai ji ƙanshin babansa a gidansa. Na'am, haka al'amarin yake. Dole idan ɗa da uba aka haɗu ko gittawa aka yi, dole sai wani abu ya bayyana. Sai ce hala dai an yi bako a gidan nan. Ta ce ƙwarai. Ya ce me ya faru? Ta ba shi labari. Me ya ce miki? Ya ba da saƙo? Ta ce ƙwarai ko ya ba da saƙo. Ta ce ya ce na gaya maka ka canza ƙofar gidanka. Sai ya ce da ita za ka abi Ibrahim, wannan mutumin babana ne Annabi Ibrahim, kuma ya umarce ni ya ce in sake ki, in sallame ki, ki tafi gidanku. Ya ce to daga yau ke ba matata bace, na sallame ki, na bi umarnin babana. An ce abi iyaye, biyayyen iyaye an fifita shi akan hajji na taɗauri. Hajji na taɗauri. Ibn Shihab, al-Imam Zuhri, kamar da aka rawaito hadisi daga Ibn al-Musayyab, yana faɗa cewa Abu Hurairah yana cewa manzo Allah yana cewa bawa Yana da lada guda biyu. Farkon hadisin kenan, lil abdil mamluk al muslihu ajrani. Na rantse da wanda ran Abu Huraira yake hannunsa, laulal jihadu fi sabilillah wal Hajj, da ba dan jihadi saboda Allah ba, da ba dan falalar jihadi ba, da ba dan wa birra ummi da bin mahaifiyata ba, la ahbabtu an akuna mamluka ko an amuta wa ana mamluk. Na so wallahi da ba dan falalar in yi hajji ba, da ba dan falalar in bi iyayena, in bi mahaifiyata ba, wallahi da na so in mutu ina bawa ba maɗa ba. Mai riwaya yake cewa Abu Huraira yana cikin sahabban da ake buga misali da shi akan mai bin mahaifiyarsa. Insha Allah ta'ala, tunda Abu Huraira yake bai taba zuwa ya aikin hajji ba, yana taiwa mahaifiyarsa hidima saboda tana da rauni da tsufa, bai taba yin aikin hajji ba sai da ta rasu. Dan ba zai iya tafiya sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya ya bar mahaifiyarsa ya je aikin hajji ba. Kaga saboda rayuwar mahaifiyarsa ya haƙura da yin aikin hajji. Abu Huraira fa mahaifiyar nan tasa an ruwaito mana da ba musulma ba ce. Sun rayu da ita da shi da Annabi a Madina. Ba ta da aiki sai zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mahaifiyar Abu Huraira. Amma duk da haka kullum sai ya tashi saboda bin iyaye, muhimmancin kyautatawa iyaye. Abu Huraira sai ya je ya gaishe ta. Idan ya je sai ta zagi Annabi. Ya zo ya ce, ya Rasulallah, wannan abu yana damuna, ina zuwa in gaida mahaifiyata, amma kullum tusmi'uni ma akrahu, tana jiyar da ni zancen da bana so, bana jin daɗi. Menene wannan ya Aba Huraira? Yace, ya Rasulullahi, zagin ka take yi, zagin ka take yi. Annabi ya ce ka ci gaba da zuwa. Ku duba nauyin bin iyaye. Ka je gurin mahaifiyarka ta zagi manzan Allah fa, amma yana zuwa yana mata biyayya, ya mata wa'azi ba za ta ji ba. Wata rana abin nan ya ishi Abu Hurairah, ya dame shi, ya ce, ya Rasulullah, ba za ka yi min addu'a ka roƙa min Allah, Allah ya shiryar da mahaifiyata ba? Ya Annabi, ka ɗaga hannu mana ka yi addu'a ka ce, ya Allah, ihdi Abi Huraira, Allah ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Annabi ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Abu Huraira ya kama hanya ya je gidanta zai gaishe ta. Kawai sai ta ce da shi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ta yi kalmar shahada, ta karɓi musulunci. Jiya makiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aduwiya, yau kuma ta zama waliya, masoyiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwana, an ce a bi iyaye, a taimaka musu sama da 'ya'ya, hatta 'ya'ya. Akwai hadisi cikin Bukhari, wasu mutane ne guda uku suka kama hanya suna tafiya cikin daji. Wani dalili yasa suka shiga cikin wani kogo, kogon ƙasa, kogon cikin dutse. Suna shiga, Allah da hikimarsa kurin sai Allah ya gangaro da wani dutse, kawai sai ya zo ya rufe su kirif. Wannan kogo nasu ya rufe su kirif, ga su a raye, ga su cikin kogo, ya rufe su. Suka ce, to abin da za mu yi shine kowannenmu ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala wani aiki ya taɓa yi wanda ainihin zai roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan Allah ya karɓa masa, ya yaye masa damuwar nan da muke ciki. Mana kowa ya duba wani aiki na ikhlasi na Allah da yi. Kaga wannan abin da yake nunawa, idan ka shiga uku, in ka shiga wani hali na bala'i, suka kama ka za su tozarta ka ko za su kashe ka, to abin da kake yi sai ka tuno a rayuwarka wani aiki ne ka yi shi dan Allah. Sai ka ɗaga hannu ka ce, ya Ubangiji, ina roƙonka dan albarkacin aiki kaza da kaza da na yi saboda kai, ina fatan dan kai na yi, ka yaye min damuwar da nake ciki. Kowannen su ya ɗaga hannu yana mai roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan buƙatarsa. Duk an kawo su, amma babu lokaci, zan tsallaka in je na ƙarshe.
Shine shi na ƙarshen a cikinsu sai ce, ya Ubangiji, ina da iyayena guda biyu, ina da yara na ƙanana, nakan fita daji in je in tatso nono na raƙuma ko na dabbobi. Idan dare yayi na kawo, nakan tarar da mahaifana sun yi bacci, sun gaji da jira na sun yi bacci, ‘ya'yana kuma ya tazagauna suna kukan yunwa a gida. Ina jin yarana suna kukan yunwa don in kawo musu wannan nono ko na raƙuma ko na dabbobi, shine abincin. Yace wallahi sai in tsallake gidana, sai in zo ƙofar gidan babana da mamana, ina riƙe da wannan ƙwarya ta nono. Ni dai ba zan kwankwasa ƙofa na tashe su daga bacci ba, dan ba zan tashi iyayena daga bacci ba. Ka ji ladabi? Yace kuma ni ban isa in je in kai wa ƴaƴana su sha nonon nan ba, su riga iyayena sha, su riga iyayena ci. Yace wallahi haka zai tsaya yana riƙe da ƙwaryar nonon nan har ai as-salatu khairun minan nawm. Yana tsaye yana jira ko Allah zai taso wani da karaɗin kansa ya gan shi yana tsaye. Haka din zai kwana a tsaye sai gari ya waye, lokacin asubahi yayi, in sun fito sun gano nan su karɓa, su ɗebi wanda za su ɗiba, sannan ya koma ya kai wa 'ya'yansa. Ya ce ya Allah, haka nake ta yi a rayuwata kullum. Idan na yi wannan abun dan Allah ne, in dai na yi wannan abun dan kai ne, ya Ubangiji ka yaye mana halin da muke ciki, wannan dutse da ya lulluɓe mu, ya Ubangiji ka ture mana shi mu fita. Wallahi malam yana gama jawabin nan kawai sai aka ga dutsen nan malam kamar wani gireda ne, bulldozer ne ta ture shi ya tafi. Sai ga rana, ƙofa ta buɗe kai, fa kharaju yamshuna, suka fita tana tafiya saboda albarkar bin iyaye. An ce a fifita bin iyaye akan nafila ma ko sallah ne. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, kisar wani mutum da ake ce da shi Jurayj Abid, wani mutum ne mai bauta, yana da mahaifiyarsa. Shi Jurayj saboda tsabar bauta Allah zuwa yayi wajen gari can can daji ya je gina ɗakinsa na itace, yayi bene a sama yake sallah. Kullum aikin Jurayj sallah. Mahaifiyarsa sai ta taho wata rana ta zo tana kiransa Jurayju, ya ji muryarta kuma yana sallah, sai daga hannu ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga mahaifiyata tana kirana, ya Allah ga kuma sallata, ya zan yi? Ya ci gaba da karatu yana sallah. Mahaifiyar ta ce Juraiju, ya daɗa daga hannu ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga mahaifiyata, ya Ubangiji ga kuma sallata. Ta sake cewa Juraiju, ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga sallah, ya Ubangiji ga kuma mahaifiyata tana kirana. Wato ya kasa zaɓen abu guda ɗaya, ya ci gaba da sallah ne ko kuma ya yanke sallah ya amsa mahaifiyarsa. Bata san sallah yake yi ba, baiwar Allah, sai ta masa mummunan addu'a. Sai ta ce ya Allah, wannan yaron kada ka ɗauki ransa face sai ka sa ya yi karan batta, ya ga karuwa, sun haɗu da karuwa, ya ganta. Ba junansa ibada ba ne, ya zo ya ɓoye ma baya zuwa ya ga matan banza a waje, baya zuwa ya kaza. To ya Allah ka sa kai ya mutu sai ya yi ido da karuwa. Almumisat. Bari ka ji addu'ar iyaye. Ana cikin wannan yanayi, kurin wata mata tana fita kiwo sai ta je ta yi ciki. Ku duba tun a wancan lokacin fa ba musulmi ba misali, amma wallahi aibu ne mace ta je ta yi zina, ba sa zina. Aibun mace ta je ta keɓanta da namijin da ba nata ba, aibu ne. Malam ta yi ciki, kurin sai aga ta shigo gari, wasa wasa aga ciki ya girma. Sai aka ce ke kuma daga ina ke ba aure? Sai ta ce Juraiju ne ya mun ciki, Juraiju ne ya mun ciki. Aka ce Juraiju sahibu sauma'a, mai wannan ɗaki da yake sallah yana ibada? Ta ce shi ɗin. Aka je aka samu Juraiju, zagi, cin mutunci, aka rushe ɗakinsa da yake sallah. Aka ce sai ya zo gidan sarki gaban gari, ya ƙaryata kansa, ya kunyata kansa, ashe mazinaci ne. Juraiju ya ce to a sa rana a haɗu. Aka sa rana a gaban sarki, A gaban al'umman gari ana murna za a ci mutuncin bawan Allah. Wannan mata kuma ta haihu, ga ɗa a hannu, aka kira ta, aka kira Jureju. Kewaye miki ciki? Ta ce gashi nan. Ya ce ya kai sarki, ina neman a bani dama in yi magana. Wannan kisar ina so ku riƙe ta ku gane, kullum mutanen kirki fa ana nema a bata musu suna ne. Duk inda mutumin kirki yake yana kira zuwa ga Allah, to ana neman a samu abin da za a lalata masa tarihinsa. Wannan tun farkon duniya haka yake kuma har ƙarshe. Shi yasa aka ce mutumin kirki wani abun akan ƙin yin halal ma don kunya. Wani abun ma gashi halal ne, amma wallahi zaka kiyaye don saboda kada ya taɓa mutuncin ka, ya taɓa mutuncin addinin ka da da'awarka. Yace ya sarki, ina so a bani dama ne magana. Aka ce bismillah kai magana. Yace a kawo jaririn. Aka kawo jaririn. Ya bugi cikin jaririn da hannunsa haka pap. Yace ya babus. A yarensu a wancan lokacin, yarensu babus ana nufin ya kai wannan yaro ƙarami dan jariri. Yace man abu, waye ubanka? Faɗi ubanka. Bari ka ga walittaka, ka ga walittaka ta gaskiya, walittaka mai rijista, walittaka da suke a rubuce wanda annabi ya tabbatar da ita. Ba waliyan ƙarya ba, waliyan abamu masoki. Ina gaya muku wannan da gaske ne. A nan masallacin in bai tafi ba, akwai dan uwa da yake bani labari yana cewa akwai mutumin da ya sani, mutumin banza ne, mazinaci ne a garin nan, ba wai abin nan ba, mazinaci. Su sun san shi, suna bashi gida da karuwa yake zuwa a wasu shekaru, ya iskancin sai gama. Kawai ana wayan gari kuri sai ya riƙe da sai ya zama wali. Zuwa ake ana tsugunawa ana gaishe shi. Abokinsa ya je gaishe shi, yanzu wannan dan iskan shine wali? Yace shi ya san shi, koransa ma ya daga gidan shi. Amma mutane saboda dodewar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa irin ta majina da toshewar basira, kurin mutum sai zo rikide. Wallahi tallahi galibin su yan 419 ne, wallahi yan yaudara ne, malam maciya amana ne. Kawai ya zauna malam ana tara mai dukiya, ka zo ka gaishe shi kuma ka ajiye wani abu. Matsiyaci ko ahalari bai koya maka ba, ko qawaidi ko ishmawi bai taba ma huɗu ba a juma'a ba, bai taba maka qur'ani ba, bai taba maka komai ba, kawai wai shi wali ne, wai zai maka addu'a. Har labari suke ba su wai kiyama ta kusa tashi, sai a ce ma nan da wata kaza kiyama za ta tashi. Yace kiyama za ta tashi, zai hada kayan sa zai tafi garin su, kai ma ka samu ka hada kayanka. To ba irin wannan waliyan ba, waliyin gaskiya. Bari ka ji ikon Allah, shi fa bai san me zai faru ba. Shi Junaidu Jurayj ya daki cikin yaron nan, ya ce ya babus manabu, waye ne ubanka ya kai dan yaro jariri? Wallahi malam dan jaririn nan kullum sai ya magana, yana cikin zanin goyo sai ya ce ra'iyar ganin ubana shine mai kiwon tumaki, wani mai kiwon busashe ne ubana. Akan shiru. Yau ga jariri yayi magana, amma ba magana jaririn za ku duba ba, ta dalilin wa yayi magana. Wali Jurayj, waliyin Allah, ya ce ku bani guri in tafiya ta ci gaba da sallata da ibadana. Sarki ya ce kai haƙuri, kai haƙuri, za a je a gina maka gidanka na zinare, gidanka na kaza. Yace a ku kafa mun itace na, ku kafa mun bukkata irin ta daji, in koma in ci gaba da bin Allah. Mahallin shahid a nan, addu'ar mahaifiyarsa sai da ta kama shi. Ka san yaushe? Lokacin da ya zo za a miƙo masa jaririn da ta yi magana, ai ya ganta, sai da ya ganta, sai da ya kalle ta, kuma ita ta miƙo yaron. Kaga yayi karan batta, ya ci karo da karuwa. To shi yasa aka ce ka ji tsoron addu'ar iyaye, ka ji tsoron addu'ar iyaye. Idan iyaye suka yi maka addu'a na shari, wallahi sai ya bi ka. Imamul Bukhari a cikin littafinsa Al-Adabul Mufrad ya faɗa cewa addu'ar iyaye Allah yana gaggawan karɓanta. Shi yasa malamai suka yi bayani cewa iyaye ku kama bakin ku wajen yi wa iyayenku diyanku mummunan addu'a.
Ko ta alheri ne ko ta sharri ne. In addu'ar alheri babanka ya maka, Allah yana gaggawan karɓa. Billahi azimu, Allah sai karɓi addu'ar babanka sama da ta limaminka. Haka kuma in mummunan addu'a ya maka. To shi yasa ake so ko ɗanka ya maka ba daidai ba, kar ka ce da shi Allah tsine maka albarka, kar ka faɗa. Iya zagin da za ka yi wa ɗanka, ka ce Allah shirye ka, Allah shiryar da kai. Karka ce Allah wadaranka, kar ka ce za ka ga baƙin ciki a rayuwarka. Karka gaya wa ɗanka haka. Ko mun fushin da kai, ke ma duk fushin da kika yi, kada mutum ya rinka faɗin mummunan abu. Don wallahi idan kai masa mummunan addu'a, za ka zo bayan ka manta ka ga ɗan ya lalace. Ka manta ashe tun da ka taɓa yi masa mummunan addu'a, kuma kana faɗa mala'iku suke cewa amin, saboda nauyin uba da matsayin uba. Abinda zan tsaya a kai, dan wannan ba'adarin yana na yana mun ta'addancin lokaci, ya je sun shiga sun yi kulle-kulle a can, an zo a tsaye da ni, to zan tsaya insha Allah. Dama an ce mun in dai ba'adare ne ya gabatar da kai, to za ka sha wahala a hannunsa. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana, daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani, zan faɗe su a gurguje. Zan faɗe su ne kawai a gurguje. Duk wanda ya ji yana ɗaya daga cikin waɗannan, to gaskiya yana saba wa iyayensa ya tuba. Shi ne abin da zan rufe. Sai ka ji. Na farko, duk wanda ya sa ubansa da uwarsa kuka, wani abu na duniya ya sa ubanka ya kuka saboda kai, ko mahaifiyarka ta zubar da hawaye saboda kai, to wallahi tallahi kai maza maza ka nemi su yafe maka kafin su bar duniya, don ko yana daga cikin abin da sai Allah ya maka azaba dole akan shi. Kar ka yadda wani dalili ya sa ka sa iyayenka su yi kuka. In dai za su yi maka kuka, to sai dai in ka mutu. Amma don wani abu da suke da buƙata su ce ka yi ba za ka yi ba, har ka sa su yi kuka, wallahi tallahi akwai haɗari. Kuma mu gaya wa ‘ya'yanmu, ‘ya'yanmu da muke haifa, mu gaya musu kada ku bari kun zubar da hawaye don ku. Amma wallahi yau a karmakallah, yau ɗanka ƙarami da bai kai ya ba zai sa ka ya hana ka bacci saboda tsiyar da zai tafka maka. To shi yasa muke ta rayuwa malam ƴaƴan ba albarka, ba kuka ba ma hawan jini suke sa iyaye. Duk wata musiba da ka sani, to Allah kiyaye. Duk wanda ya daka wa iyayensa tsawa ya saba musu, ya shiga kuma sai Allah ya mai azaba. Ba a daka wa baba tsawa dan an yi kamar mutum mahaifiyarsa ta yi wani abu, ce dan me za a zo ai kaza, ba na hana ba. Ana baba ka yi haƙuri, an manta ne. Uwarsa yake daka wa tsawa. Wallahi ni ɗin nan da ido na da nake muku wa'azi, na je gidan kaso, na je gidan kurkuku, mun je irin muna wa'azi da taimaka mutane a fitar da su masu karamar tara, a taimaka musu. Sai ma'aikatan suka ce kai malam kar ka cire wannan mutum. Aka nuna mun wani mutum ƙato a nan dai ni ban ga wani irinsa ba. Kaya ne guda, kaya guda da ka ga raƙumi ya yake zabgege in gaya maka. Aka ce kar ka cire wannan. Na ce me ya faru? Aka ce wallahi uwarsa ya daka, mahaifiyarsa ya ba ta kashi, shine yayyansa da ƴan uwansa suka kawo shi aka sa shi gidan kaso. Me ya haɗa su? Faɗa suke yi da ƙaninsa, ta zo tana masa faɗa, tana yanzu zaka dake shi zaka yi kaza, kawai ya sa hannu ya buge ta sai da ta faɗi. Turɓune wa iyaye fuska, mutum ya turɓune fuska ko ya ce musu kash, ko ya ce wannan saba wa iyaye ne, kuma bala'i yake jawowa a rayuwa. Yana gaya muku wannan abu, Allah zai iya jarrabanka da talauci saboda shi, Allah zai iya jarrabanka da ciwo saboda shi, Allah zai iya jarrabanka duk abin da ka sa a gaba ya ta lalacewa. To da yawa ga mutum ya zo yana cewa dan Allah ce maka mun da addu'a, wallahi kasuwa ta tsaya, duk abin da na taba asara. Ka gaya masa ka binciki alaƙarka da iyayenka, yaya tsakaninka da mahaifiyarka, yaya tsakaninka da babanka, kuma a tarihi baka taba musu wani abu na rashin mutunci ba. To fara zuwa ka seta tsakaninka da iyayenka, kaga albarka. Idan baka yi ba kuma kaga bakin ciki. Duk wanda yake kallon hadirin kaji ga iyaye, kallon hadirin kaji, ni ban san Hausa da zan muku ba nan, kamar mutum, kamar yanzu wannan mutum ya dakura mun zai tsaye da ni, ina masa ina harare kallon shi. Kaga wannan kallon reni ne. In mutum ya rena maka hankali kana masa magana sai ma wani haka banza, wai baka da mutuncin ma da zai juya fuska ya kalle ka gaba ɗaya. To duk wanda ya wa ubansa ko uwarsa wannan ya shiga uku. Ba wa iyaye umarni tare da daka musu tsawa a ce ayi kaza ayi kaza, ba a yi wa iyaye haka. Sai dai ka je ka roƙa ka ce ko za a taimaka a mana kaza, ta hanyar tambaya. Ba a ba wa iyaye command.
A ce sai an yi kaza. Akwai wanda da fada zai zo ya ce ba na ce a yi kaza ba, ba na ce a kai wance kaza ba, ba na ce karki kaza ba, ke me yasa ba kya ji ne mama? Ana yi miki magana ba kya ganewa. A'udhu billah. Abinci idan iyaye suka yi, mutum ya ci mutuncin abincin ko ya faɗi bakar magana akan abinci, yana cikin hukukul walidai ne. Abinci idan suka yi ka faɗi bakar magana akai, ka shiga uku. Turbina fuska, ɓata rai, wancan kallon banza, wannan kuma ɓata rai. Mutum ya zo gaban iyayensa ransa a ɓace, wai shi an masa abin da baya so. Me aka ma? Ba komai. Shi ransa a ɓace. Ba ka da hankali. Uwar da ta riƙe ka ta baka nono, ta san tsaraicinka, ta san kashinka da fitsarinka, a cikinta ka zauna wata 9 ta shayar da kai, ta maka komai, wai ita za ka zo ka tsana wai kana turɓune mata fuska kana ɓata rai. Baka da hankali.
Malam, ga wahalar naƙuda.
Ga wahalar naƙuda. Naƙuda wata mata nawa suka tafi lahira saboda haifan yayansu? Nawa ne za ta haife shi lami lafiya ita ta mutu? Ita ta tafi lahira, shi kuma yana can ana dura masa madara, kaji fa kai. Amma wannan ba za ka tausaya mata ba, kuma ta haifi irinka irinka, kuku nawa ne a gidanku? Ku 5, ku 6, ku 7. Da Allah idan kana so ka ga yadda haihuwa take da wahala, ka je ka duba tinkiya ko akuya ko raƙumin gidanku in ya zo haihuwa, ko bijimin gidanku in zai haihuwa, ba kyan gani, munin abun ya isa. Ƙara suke yi, ƙara ji yadda gaban yake buɗewa. Wallahi haka mace malam idan za ta haifi mutum sai ta fita daga hayyacinta. Na taɓa tambayan wata mata, nake ce mata a makaranta, na ce wai in kun zo haihuwan nan ku kuna iya yin bismillah? Ta ce malam wa zai iya tuno bismillah a wannan lokacin?
Malam, wata ɗaliba.
Wallahi nake gaya ma.
Wata ɗaliba da aka tunatar da ita cikin wannan abawanci. Ki kalmar shahada ta ce ba ta yi.
Kalmar shahada aka ɗora mata ba za ta iya yi ba. Malam bala'i tashin hankalin haihuwa ku tambayi mata, amma Allah da hikimarsa malam tana haifansa yau, gobe za ta yi wanka ta saka tana murna, ana an mata murna ga ɗaya fito nan. Malam duk a haka muka fito, dukkan mu a haka muka fito, amma ka zo kana cin mutuncinsu. Ne kin wato kin aiki da ra'ayin iyaye saba wa iyaye ne. Baban ka ce ga ra'ayinsa akan abin da bai saba wa Allah ba, akan abin da babu cutarwa, ka ce ba za ka bar ra'ayinsa ba saboda tsoho ne, ba za ka bi ra'ayinsa ba saboda shi bai boko ba, ba za ka yi ra'ayinsa ba saboda shi ba dan zamani ba ne ba. Kai kana bin ra'ayin, sai ka fi bin ra'ayin abokinka, ko ki fi bin ra'ayin ƙawarki, ko ka fi ɗaukar ra'ayin matarka akan ra'ayin ubanka ko uwarka. Shi ma wannan haɗari ne kuma taɓewa ne, sabawa iyaye ne. Rashin neman izinin su hatta lokacin da za a shiga wajen su. Ba a shiga kan iyaye haka kawai ba a kimtsa ba, sai an sanar da su, sai an nemi izini. Ko da kana gadaran a ɗakin aka haife ka, za ka yi assalamu alaikum saboda kar ka gansu a cikin wani yanayin da bai kamata ka gansu ba. Ta yadda mushkila, rikici a gaban iyaye, kana faɗa da wani a gaban babanka, kana zage-zage, kana faɗa ko da ba da shi kake ba a gaban mahaifiyarka, ko kana faɗa da matarka a gaban mahaifiyarka, shi ma sabawa iyaye ne, kuma Allah sai ya yi uquba kai. Su kan iyaye da faɗin maganarsu a gefe, ka je ka kai ƙaran babanka a wajen matarka, ka ce babanka bai da kirki, ko ka je wajen yayansa ka zazzage shi. Wallahi tallahi ka je kai wa dan uwanka nasiha, abin da yake wallahi baya riƙe girmansa, mu rashin mutuncin da yake mana ya ishe mu haka. Ubansa ne fa, wai ya kai karan ubansa wajen yayan uban. Ka yi wa dan uwanka nasiha, ba za mu yadda da abin da yake mana ba, uba. Ko ki je ki gaya wa ƴar uwarki kanwarki, wallahi abin da take mana ba ma jin daɗi, tana jawo mana matsaloli. Wannan uwarsa yake faɗin wannan munanan maganganu a kanta, ka shiga uku, ka kece, ka lalace gaba kiriya, ko a zahiri ko a ɓoye, wallahi sai Allah ya ɗauki hukuncin mutum wa akan mutum. Ka jefa iyayenka cikin damuwa, shi ma sabawa iyaye ne. Haka kawai, ko ka je ka sato akuya an kama ka, ko ka je ka ci wani bashin wani an zo an tattaro su, ko ka yanka rashin mutunci ka gudu an kama ubanka an kai shi kaso, ka shiga uku, ka saba wa iyaye. Ɗora musu nauyi da ba za su iya ba, ka hana su bacci akan wannan. Aka ce idan mutum iyayensa masu rauni ne, Ya rinka lura da yanayin su, ya je zuwa yana jibga musu abin da ba za su iya ba. Shi dan kirki zuwa yake yana yin wahala, ya nemi dukiyarsa ya rage wa iyayensa nauyi, ba wai je dora musu nauyin da ba za su iya ba. Ba wai ce aka yi laifi ne ka gaya babanka ya taimake ka ba, amma idan tsufa ya zo masa, gajiya ta zo masa, ka daina dora masa nauyin da zai kasa yin bacci saboda abin da ka gaya masa. Fifita mata akan iyaye saba wa iyaye ne. Akwai waɗanda wallahi matansu sun fi daraja akan iyayensu a idansu. Matarsa yanzu za ta ce a yi kaza zai yi, amma ubansa bai isa sa ce yayi bai. Akwai wanda idan ana neman alfarmansa ba a isa a je gurin ubansa ko wajen mamansa ba, sai dai a je wajen matarsa a ce ku je wajen hajiya. Da an yi wa hajiya matarsa magana zai yi duk abin da ake buƙata, amma wallahi da aka je gurin uwarsa wallahi tallahi ba zai yi ba, ko ubansa ba zai yi ba. Da barin iyaye cikin yunwa shi ma yana daga cikin sabawa iyaye. Iyayenka suna cikin buƙata, Allah ya rufa ma asiri, amma baka iya taimaka musu. Akwai uwar wani mutum, babban mutum attajiri, da ta zo ta same ni, babban mutum ne a ƙasa, ba wai ma abin nan ba, a Najeriya kenan. Ta zo take cewa malam a taimaka mana da addu'a, ɗana shine wani. Na ce yanzu hajiya wani ɗanki ne? Ta ce wallahi ɗana ne. Ta ce wallahi malam idan na buƙaci atamfa sai dai na je na yi wa matarsa magana, ta yi masa magana ya taimake ni. Ina da ƴan uwa da dangina suna zuwa suna gadaran cewa ɗana mai hali ne, ɗana mai rufin asiri ne. Ta ce wallahi ba na iya buga masa waya ya ɗauka, sai dai na yi wa matarsa ta gaya masa, baya saurara na. Ta ce wallahi sai na daɗe ina kiransa, sai ce shi yau baya nan, yau ya tafi Ingila, yau ya tafi Amerika, yau yana Dubai, ya wuce Saudiya zai je umra. Umran me zaka je ka yi? Wace umra? Ga uwarka nan baka taimake ta ba, zaka je ka yi umra? Ta ce wallahi bai zuwa. Ta ce sau da yawa ni nake zuwa, in naje yana gari sai in faka in ji. In ma ya zo zai ce to me kuke buƙata, ina sauri, hajiya menene matsalar ku, kuna da damuwa ne ko kaza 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 kaza. In ta faɗi abun damuwar 20,000 sai ya bata 5,000, sai ce ayi haƙuri ba kuɗi, kasuwa ta tsaya, al'amura sun lalace. Amma ka je ka ga matarsa yadda take wadaƙa da kuɗi, ka je ka ga matarsa yadda take facaka da kuɗi, ka je ka ga ƙannan matarsa yadda suke harka da motoci, ka je ka ga kaza, ka je ka ga kaza kaza. Amma wallahi baya iya taimakon mahaifiyarsa. Wannan watsar da kashin iyaye ne da fifita ra'ayin mata akan iyaye. Matarka wallahi bata kai uwarka ba, ana canja mata amma ba a canja uwa. Baranta da iyaye, akwai wanda ya ce ba ni ba kai ubansa. Kai akwai wanda aka mun magana aka ce wane kai malam kai wa wane magana, yau shekara kaza baya yi wa ubansa magana. Nace me ya hada su? Aka ce wallahi duk duniya ba wanda zai ce ma ga abin da ya hada su. Uban yayi kuka ya zubar da hawaye a gaban ɗan, ya ce dan Allah wane na yafe maka, me na maka, ka rinƙe mun magana. Yayi shiru ya kula shi. Idan za a zo ƙofar gida ana sallama a ce ka je ka kira babanka, shi din ba zai je uban magana ba, sai turo ne je ka je ka ci ana kiransa. Baya yi ubansa magana. Kuma wallahi mutumin nan yana raye har yau, in dai ba yau ɗin nan ya mutu ba. Baya kula ubansa. Amma an ka gan shi a cikin abokanansa yana hira, yana labari, ana tafawa, amma wallahi baya kula uban shi, bai wa ubansa magana.
Allah shi da shi.
Akwai waɗanda suke jefa iyayensu gidan gajiyayyu saboda sun tsufa. Akwai ƙasashen da ake yin haka. Wai ai ya tsufa ya zama wahala. Bari in ba ku wani labari, ku yi haƙuri. Wani ɗalibi na ne yake bani labari, nakan faɗi wannan a karatu ina maimaitawa. Ya je China sayan kaya, yana da abokinsa ɗan China, kafiri ne. Sai suka je gidan shi za su ci abinci. Da suka shiga sai shi ɗan Najeriya sai ya ga wani tsoho ya ɗauko abinci ya shimfiɗa musu sufura, ya goyi ya ɗauko ya ajiye, ya buɗe cokali, ya ɗauko musu abin shan ruwa, sannan ya koma gefe yana jira. Ya tsufa ga furfura kansa. Bayan sun gama abinci ya zo ya tattare ya gyara, ya ɗauki kwanuka yana wankewa ya shigar, ya je ya ajiye abin da sauran. Shi wannan ɗan Najeriya sai yake tambayan shi wannan ɗan China, sai ya ce masa wannan wane ne? Sai ya ce masa it's my father. Ya ce kansa tsaye, ya ce babana ne. Ya ce babanka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce me ka gani? Ya ce yanzu kai babanka ne yake maka wannan aikin? Babanka yake ma wanke wanke, babanka yake zuba maka abinci, babanka yake karɓan bakinka yake kaza, babanka yake kaza, ma'aikacin gidanka, babanka yake maka shara a gidanka. Ya ce a ai na mutunta shi. Ya ce albashi nake biyan sa fa. Ya ce aiki na ɗauke shi. Ya ce yanzu irinsa irinsa a China suna nan a gida na bola, Gidan gajiyayyu inda in tsoho ya kai shekara kaza zuwa ake a dumping ɗinsa a jefar da shi. Gwamnati take kula da su kawai, ana jiran su mutu abun ne kawai, kashe su ne kawai ba ra'ayi ba. Yace ni ai na masa gata ne, na ɗauko shi na kawo shi gidana, yana min aiki, ina biyan sa albashi ne yayi, ya je ya ciyar da matarsa. Arne, arne bai yi ba. Wannan shine arnanci. To ina gaya maka yanzu akwai ƙasashen da billahi azimu mala in tsohuwarka ta tsufa, in ta ishe ka bayan da zaka yi da sai ka tattara ta ka kai ta gidan gwamnati a je a zubar da ita a can gurin. Wannan haramun ne, rowa da rashin taimaka musu, yi musu gori, ka ba wa babanka ko mahaifiyarka wani abu, kai mata gori, ka ce ai kai kai kaza. Satar kayan iyaye, ina yara samari masu satan kuɗin ubansu? Duk ɗan da ya saci kuɗin ubansa wallahi ɓarawo ne. Ƙwarai kuwa, babu aya ba hadisin da ya halatta ma ka saci kuɗin ubanka. Kamar yadda za ka saci na wani haka ka saci na ubanka, sunanka ɓarawo. Ka kiyaye. Amma abun mamaki shi kuma babanka annabi yake faɗa, wani ne ya kai ƙaran iyayensa wajensa cewa ai suna cinye masa kuɗi sun tsufa. Sai annabi ya ce da shi anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk na ubanka ne. Kai ɗin gaba ɗayanka, dukiyarka gabaki ɗayanta ta ubanka ne. Yanzu idan babanka ya ga cikin dukiyarka ya ce kai a je a gyara mun ɗakuna na a gina mun gida, dole ka yi, saboda kana da shi. Ban ce ya ɗora ma abin da ba za ka iya ba, kai so nake ka kai ni umra kuma kana da shi, kurin ka je ka yankan masa biza, shine zaman lafiyanka. In ba ka ba Allah sai ya cire albarka a dukiyarka. Waye sababin ka zuwa duniya in ba ubanka ba? Da baya nan da kana nan? Da a ce ubanka ba a yi shi ba da kana nan? Shine sababin zuwanka duniya. Duk yadda kake yi yanzu, da girman da kake gani, da ɗaukakan da kake gani, da waye da waye da kake gani, amma kullum kana yawo da matanka, kai ne America, kai ne Dubai, kai ne Ingila, kai ne Faransa, kai ne kaza, kai ne kaza. Mahaifiyarka tana nan ko zanin da za ta ɗaura ta je gidan biki ba ta da shi. Mahaifiyarka tana cikin talauci, tana cikin yunwa, yunwa abincin da za ta ci babu. Wallahi akwai gidajen da abinci ‘ya'yansu ba sa iya ciyar da su, amma shi a gidansa sai an zubar da abinci. Kisan iyaye, duk wanda ya sababin mutuwar ubansa ko ya kashe shi, ana ma kashe sun ai, ana kashe su. Duk wanda ya kashe ubansa ya aikata babban ijiramanci, ko ya yi sababin mutuwar ubansa, ya aikata wani abin da zai ɓata wa ubansa rai, ya sa masa hawan jini har ya mutu ko uwarsa, ka shiga uku. Wani babban malamin mu yana ba mu labari a Saudiya, yana cewa akwai ɗan da ya yanka ubansa, yanka shi tilas. Ya ce haka kuɗin ya zo ya ɗauki uban, ya ce zo mu tafi. Ina za mu je? Uban tsoho ne, sai da ya kai shi wani guri can daji, ya zaro wuka ya ce kwanta. Ya ce me za ka yi? Ya ce yanka ka zane. Ya ce subhanallah, ibnun yadhbahu aba. Uban ya ce subhanallah, daman ɗa zai iya yanka ubansa? Ɗa zai yanka ubansa? Sai ce wallahi yau sai na yanka ka. Ya ɗauki wuka ya danne tsohon nan sai da ya yanka shi tilas kamar yadda ake yanka rago. Ya tafi ya bar gawansa. Bayan shekaru ya girma, ya yi aure, ya yi ‘ya'ya, ya yi jikoki, ya manta. Sai Allah ya jarabe shi da wani ɗa mara mutunci, mara kirki, cikakken ɗan iska mai rijista. Wallahi wata rana malam ya fa manta, ka san za ka yi tsiya sai ka manta. Sai ɗan nan ya ɗauke shi. Kuma abin mamaki shi ɗan bai san shi ma yanka uban ba ne. Sai shi ma ɗansa ya ɗauke shi suka fita da shi. A lokacin ana shaiɗanci. Ya je daidai wurin da ya yanka kakansa sai ce kwanta. Suka yi ta rikici, ya ce wallahi sai na yanka ka yau. Haka ya kwantar da shi, ya danne shi da ƙarfin tuwo, ya danna masa wuka a maƙogwaronsa ya yanka shi. Masana tarihi suka ce Allahu akbar, abin da annabi ya faɗa daidai ne, kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Kamar abin da kai kai ma haka za a yi maka sakamako, irin tsiyar da kai haka za a sakanka maka. Wannan yaron da ya yanka ubansa a nan, shi ma a nan babansa ya yanka kakansa.
To in ba Allah ya taƙaice ba, haka za a yi ta yanka, shi ma ɗansa ya zo ya yanka shi, shi ma ɗansa ya zo ya yanka shi, shi ma ɗansa ya zo ya yanka shi. Malam, in taƙaice maka zance malam, wallahi akwai ɗan da ya ɗauki ubansa ya kai shi kasuwa inda ake sai da mutane, wurin cin mutane, ya je cefanar da shi, aka yi cinikinsa, ya soke kuɗinsa, ya fito wasu kuɗin za a yanka uban a cinye shi saboda son kuɗi.
Saboda tabiya ne.
A taƙaice dai, duk wanda yake so ya ga alheri ya taimaki iyayensa. Wallahi yan uwana, ni da nake muku wa'azi, nakan zo na zubar da hawaye ne kuka a irin wannan yanayi, ba ni da uwa, ba ni da uba. Wallahi nakan ce ina ma da babana yana nan yanzu, in yi ƙoƙarin in ɗabbaka abin da Allah ya sanar da ni, in taimake shi da abin da Allah ya hore mu. Ina ma da mahaifiyata tana nan. Kowa yakan je wajen mahaifiyarsa ta masa addu'a ya taimake ta, amma tana kabari. Idan na ga mutum yana da uwa yana da uba, wallahi kaka ga sha'awarsa da nake yi. Wallahi ba za ku san ciwon rashin iyaye ba sai kun rasa su. Yana daga cikin jarrabawa da Ubangiji zai ma Allah ya ɗauki ran mahaifinka da mahaifiyarka. Za ka samu wadatan, ba abin da za ka iya musu, sai dai ka tona musu rijiya ko ka sai musu tabarma a masallaci. Allah ji kan iyaye, Allah ya musu afuwa. Ku yi haƙuri mun tsananta muku, yanayi ne ya samu. Muna fatan Allah haɗa fuskokinmu da ku a gidan aljanna. Idan Allah ya sa muna da nisan kwana, Allah ya ƙara haɗa mu cikin wannan aikin alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahi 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 wa barakatuh.